Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, har yanzu dai kamar yadda aka saba faɗi, 'yan arewa ba su san ciwon da yake damun su ba har yanzu. Maganin ciwon da ke damun su yana cikin su, amma har yanzu ba su san shi ba. Ba su san gaban su ba, ba su san bayan su ba, kuma ba su san tsakiyar su ba. A daidai lokacin da aka ce ga matsala na faruwa, maimakon su zauna su nutsu su kashe wannan matsalar da kansu, a'a, sai su fito da wani abu na daban. Al'ummar musulmai, kada in ja ku da tsawon bayani. Yanzu ku duba kamar wannan bidiyon da zan sa muku yanzu. Wai mutane fa a cikin arewacin Najeriya wai suke bikin murnan wai ranar mahaukata. A cikin su wai har da sarkin mahaukata.
Na duniya, yau ranar mahaukata ta duniya, ko in ce dauɗa day. Ga sarki nan da mukarrabansa cikin kwanciyar hankali, sai dai gefen sarki guda na hango ta katuwar tukunya. Shi wannan tukunya ban san tukunyar mecece ba, sai dai ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Ga sarki nan da mukarrabansa a wannan rana mai albarka a jihar Kano. Ana ta Kano ta Dabo tumbin giwa, ko da mai kazo an fika. To ai ko sai yau na ƙara tabbatarwa, ga sarkin mahaukata nan da mukarrabansa, ga wani mutum nan da katuwar tukunya, shi ma ya zo ya ce zai baza capacity a wannan rana ta mahaukata ta duniya. Gefe guda ga wani can da buhun bola kamar abin take away ne ma na abinci ya to da shi, shi ma yana tafiya domin ya baza capacity. To ikon Allah, a nan dai kowanne mahaukaci da haukansa, wani ma girki yake a tukunya an hura wuta. Ko me fa'idar yin haka? Ku kasance da mu a ranar dauɗa day, ranar hauka ta duniya. To a nan gurin ba wanda zaka bambance ka ce wai shi kaɗai ne mahaukaci. Matasa ne, gungun matasa suke wannan shiga, domin ga wani nan kuna ganin sa da mai takalmin kusa kamar za a yaƙi.
Mahaukaci da ka sani da ga sun je sun shiga mahaukata, tabbas ga su nan suna ta yawo suna nuna wa duniya cewa suna alfahari yau ranar mahaukata ne. A daidai lokacin da ake kashe musu ƴan uwa a cikin daji, a daidai lokacin da ake garkuwa da ƴan uwansu a cikin daji, a daidai lokacin kuma da ake kashe-kashe a cikin garuruwa, wasu an maida su zaurawa, wasu yara an maida su marayu, an kakkashe musu iyaye, wasu mata an kakkashe musu mazajen, wasu mazajen kuma an kakkashe musu matayen, kai wasu ma'auratan ma a gaban su an kashe musu iyayensu, an yanka musu yaransu. Maimakon su fito su sa ranar baƙin ciki misali, su nuna ma duniya da kuma gwamnati alhinin wannan abin da ke faruwa, a'a, wai yanzu nan an tara wasu gungun matasa wanda wai ana bikin wai ranar mahaukata, wanda wai waɗannan matasan fa su ne wanda ake cewa they are the leaders of tomorrow, amma yanzu wai su ne aka maida su mahaukata da wasa da wasa. Gobe idan wani gwamnati ta zo ta hau mulki, ta zo tana fifita 'yan kudu akan 'yan arewa, a lokacin sai a hau social media da masu son gaskiya da wanda ma ba sa son gaskiya su dinga zagi wannan gwamnatin, su ce ta fifita 'yan kudu kaza kaza, ta ƙyale 'yan arewa a baya, ta yi kaza kaza kaza. Yanzu wannan ba tarihi ake ajiyewa ba? Shugabannin nan da kuke sakin wannan abu a social media, kun ɗauka ba sa gani ne? Yanzu gobe sai ku ce za su ɗauki mulki su baku. Kun taɓa ganin 'yan kudancin suna wannan haukan? 'Yan kudancin Najeriya suna wannan haukan? Mu gaya ma junanmu gaskiya, mu gaya ma junanmu gaskiya. Kudancin Najeriya kuma suna wannan haukan ne? Wai ana bikin ranar mahaukata? Ka gaya min to wani shugaban da zai hau mulki zai ɗauki wani abu ya baku? Ba ku zauna kun nuna wa gwamnati cewa ga alhinin abin da ke damun ku ba. Kai, ko da yau misali wani ya zo ya ce yanzu 'yan arewa matasa a fito a nuna zanga-zanga, a nuna wa gwamnati cewa ga abin da ke damun mu, ga abin da ke faruwa, to wannan zanga-zanga wasu za su ribace shi, su mai da shi sata, su mai da shi kashe-kashen juna. Tunda an yi a baya mun gani. Ka gaya mun ta wani hanya za a ɓullo ma ɗan arewa wanda zai gane cewa ga abin da ke damun shi? Faɗan mun, faɗan mun yau. Ba a ƙyale sarakuna ba, ba a ƙyale gwamnati ba, ba a ƙyale malamai ba. A arewa duka ana zagin su, duka ana nema kashe su, duka ana nema wulaƙanta su arewa. Amma kudancin Najeriya da aka ji su tsit, abin da ya dame su shine ilimi, abin da ya dame su abin da zai kawo musu ci gaba shi suke nema. Amma nan arewa yau matsala kaza ya taso, gobe wancan matsala ya taso, jibi wancan matsala ya taso, sai ga an fito ana ta cewa shugabanni ne, shugabanni ne. Wani irin shugabanni? Ku zauna ku gane ciwon da ke damun ku tukunna kafin ku ɗora ma shugabanni laifi. Ku zauna, shugabannin nan ai ba ruwan sama aka yi suka faɗo daga sama ba, a'a, kama takunu yuwalla alaikum, kamar yadda kuka kasance ake ɗora muku shugabanni. Haba, ya kamata a ce mu yi hankali. Me abun murna da Allah jama'a cikin wannan abu? Wai ranar mahaukata, ranar mahaukata, mahaukaci fa wanda hankalin shi ya gushe, wanda shi bai ma san abin da yake ba.
Saboda hankalin shi ya gushe fa, shi yasa ma hukuncin sallah ma sauka kan shi. Amma wai a'a, wai su wannan abin suke so, wai su wannan suke so. Hadda zagaye da tukunya, hadda hawan doki ko jaki ne, duk ga su nan a garin musulunci, a garin Kano ake wannan haukan, ana murnan ranar mahaukata. To Allah ya kiyaye gaba. Wannan kuna aje ma kanku tarihi ne ba ku sani ba. Kuna aje ma kanku tarihi ba ku sani ba. Ku duba manyan-manyan shugabannin nan, manyan-manyan sanatoci da gwamnoni, su suke gina kamfanin arewa? Babu. To suna jin tsoro kada su zo su gina kamfanin arewa, a zo wata rana matsala ya faru, a je a ƙoƙƙona musu wannan kamfanin, saboda mun saba wannan. A je a ƙona musu wannan dukiya, a ƙona musu abin da ke amfanar da mu. Dan zanga-zangan da aka yi kwanakin baya a nan garinmu, nan wajen mu, banki da mutane suke amfana da shi fa aka shiga aka faffasa. Zanga-zanga fa jama'a fa, ba wai yaƙi tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba, a'a, zanga-zanga kawai aka yi, aka je aka fasa banki, aka lalata, aka sace ATM, aka sace abin da za su sace, laptop duka a nan banki. Nan banki aka je aka sace abin da a cikin unguwar musulmai fa, ba kafirai fa a unguwar fa, a unguwar musulmai aka yi wannan abin. Ka faɗin mu, ka faɗan mu, yau idan wani mai kuɗi zai zo ya gina muku kamfani zai yi? Ai ba zai yi ba, saboda ya riga san halin mu. Ana murnar bikin ranar mahaukata. To Allah ya kiyaye gaba. Allah ya kiyaye gaba. An ƙyale mu da jahilci, an ƙyale mu da kashe-kashe, an ƙyale mu da yaƙi, an ƙyale mu da komai. Ba abin da an ƙyale mu da aka ba mu da muka samu na ci gaba. Kuma duk wannan mu muke janyowa da kanmu. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Eh, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.